بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم زدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya ya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, kuma ya kare mu daga sharorin makiya da kafirai da munafukai da azzalimai. ‘Yan uwa bayin Allah, ma'aikata da attajirai masu kishin musulunci da musulmi, Allah taimake su, Allah ya ɗaukaka su akan maƙiyanmu, da mu da su gaba ɗanmu Allah kare mu. ‘Yan uwa, mu ci gaba da addu'a kuma mu ƙoƙari mu haɗa kanmu, sannan mu tanadi. Allah da hikimarsa ya kaddara saduwa da ‘yan uwa a daidai wannan lokaci mai albarka a kuma guri mafi ɗaukaka don tunatarwa. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala in mun yi kuskure ya gafarta mana, in mun dace da daidai ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yau Litini 27 ga watan 5, Jumada Ula, hijira shekara 1431, ya yi daidai da 10 ga watan 5, miladiya 2010. Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar mana cikin Alkur'ani mai girma da yake cewa, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اللهم اجعلنا من المهتدين. اللهم أجرنا في مصيبتنا وأخلفنا خيرا منها. اللهم أجرنا في مصيبتنا وأخلفنا خيرا منها. اللهم أجرنا في مصيبتنا وأخلفنا خيرا منها. Allah tabaraka ta'ala ce tabbas zai jarrabi bayi musulmi da wani abu na tsoro da yunwa da tawayan dukiya da na rayuka da kuma kayan marmari. Allah ce a yi bushara wa masu haƙuri, ma'ana masu jure wa jarrabawa in an jarrabe su, yadda suke son abu in sun rabu da shi to sukan dogara ga Allah su haƙuri. To irin wannan masu haƙuri Allah ce a musu bushara da aljanna. Su ne masu faɗan lallai mu kanmu daga Allah muke, kuma tabbas ƙarshe gare shi za mu koma. Allah ce waɗannan suna samun addu'o'i da jin ƙai daga Ubangijinsu, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Babu shakka mun jarrabu, mu mutane ne ajizai, ba mu san gaibi ba, muna amfani da abin da yake zahiri. To yasa duk abin da Allah ya zartar a gurin mai imani shine daidai. Yana daga cikin ka'idan sharuɗan imani an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mahall shahid. Daga cikin rukunan imani guda shida, wajibi ne musulmi ya yi imani da kadara, ko ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, ya san dama haka Allah tsara. Kuma shi Allah abubuwan nasa suna tafiya kan timetable ne, baya mantuwa, baya kuskure. La yadillu rabbi wala yansa, alimun bi zati sudur, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, fa'alun lima yurid.
La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Wannan Allah kenan kaɗai ya kaɗaita da waɗannan sifofi. Da sayan musulmi, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana zunubanmu. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tabbas bayi na Allah, mu tuba tuba na gaskiya, mu kuma gyara halayenmu, mu wanke zukatanmu tsakaninmu da mahalicinmu, mu kaɗaita shi, mu wanke zukatanmu, mu'amalarmu tsakaninmu da 'yan uwan musulmi. Insha Allah muna sa ran Allah gafarta mana. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Babu shakka mutuwan shugaban ƙasar mu jarrabawa ce. To amma alhamdulillah, mun rungumi wannan kadara, mun yarda da ikon Allah. Muna masa fata, muna masa addu'a, Allah gafarta masa, Allah ji kansa. Allah sa wannan jinyan da ya doguwa, Allah sa ta zai masa kafara. Wannan canji da aka yi na mulki, Allah sa zama alkhairi ga musulmi da musulunci. In akwai masu makirci ko masu mummunan manufa, sai mu ce Allahumma naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma kfina sharrahum. Allah, muna roƙonka, mu ba mu san gaibi ba, amma a matsayin musulmi mu a tunaninmu sai mu ce da ba mu so haka ba, amma da yake kai Allah kai mai daidai ne, to alkhairin da ke ciki Allah ka tabbatar mana, jarrabawa da ke ciki Allah ka kare mu. Manzo alaihi salatu wassalam, ranar da aka sauka masa da ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kaga wannan aya tana da daɗin sauraro ƙwarai, kuma ta zo da albishir mai kyau. Allah ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kai da sauran al'umma musulmi, yau na cika muku addini, addini ya cika, ba ragowa, komai yayi daidai, aiki ya ƙare. Na'am, kuma na zartar muku, na lulluɓe ku da rahamata, za ku ci gaba da rayuwa a cikin rahamata har ƙarshen duniya. Kuma na yarda na zartar musulunci ya zamo addini har tashin kiyama. Inna dina inda Allahi al-islam. Na'am, wannan aya ta sauka ne a ranar Juma'a, a ranar Arfa. Manzo alaihi salatu wasalam yana addu'a ranar Arfa aka sauka da wannan aya. Sahabbai suka tashi da murna ƙwarai da gaske. Kai, alhamdulillah barka, alhamdulillah barka, ai alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya, Allah ya aiko mana manzo. A hankali a hankali, a sauko da aya, a aiko da ayoyi, a aiko da sura. Yau Allah ya tabbatar mana musulunci ya cika, alhamdulillah. Duk sahabbai gaba ɗaya suna murna. Sayyidina Abubakar sai fashe da kuka. Lokacin da ake murna, shi yana gefe yana kuka. Ana murna, shi yana kuka. Sahabbai suka gano Abubakar ga shi yana kuka, kuka ko mai yawa. Suka ce, ya Abubakar, ma yabkik fi mahalli farah? Ya Abubakar, me ya kawo kuka a yau, a ranar farin ciki, a ranar murna? Me ya kawo kuka a yau? Abubakar, Allah ƙara mar yadda, ce, ba ku san abin da ke faruwa ba. Eh, ashe ba ku gano abin da ke samun ku ba, ba ku kuma san abin da zai same ku ba. Suka ce, ba mu gane ba, a mana bayani, me dalili? Ya ce, ai ku iya fahimta, tun da musulunci ya cika, abu biyu ya same ku. Na farko, manzon Allah ya kusa mutuwa, ba ku sani ba. Ya zo ne kammala aiki, tun da ya kammala zai koma wa Allah, ya kusa mutuwa. Ɗaya kenan. Sannan iza tamma shay ba da naqsu. Yace duk abin da ya cika to zai soma raguwa ne kuma. Dibi ruwa ka sa a moda ko a kofi cike ka ajiye, ka bar shi sati ɗaya ka dawo ka gani. Ko cibi ba sa an ɗeba ba, za ka samu ya ragu. Gwada ka gani. Ka ɗebi ruwa ka sa a kofi ko a ƙwarya ko a wata moda cike daidai, ka bar shi ba wadda ya taba, bayan sati ɗaya ka dawo ka gani. Yace duk abin da ya cika zai soma raguwa kuma.
Da za magana murna babu. Rayuwar manzon Allah a cikin mu babban alkhairi ne. In ya tafi ya bar mu kuma sai da ta yiwu. Rahama da muke samu da albarka da muke samu sanadiyarsa, in babu shi ba za mu samu ba. Wannan shine abin bakin ciki, ba na murna ba ne. Sai hankalinsa ya dawo, suka gano lallai Abubakar ya yi gaskiya, su ma suka fashe da kuka. Na'am, mahallin shahid. Akwai wasu musulmi masu ansa suna musulmi, in ma jahiltar musuluncin, in ma son zuciya, in ma son duniya, wai suna murnan mutuwan shugaban kasa. Dalilinsu su a tunaninsu, lokacin da yake raye ya tare musu wasu hanyoyi nasu. Su a fahimta su da yanzu babu shi, wannan ƙofa ta budu, da su yi abin da suka ga dama. Wani na tunanin lokacin da yake raye yana buƙatar samu na mukami, bai samu ba, ko kuma ba zai samu ba. Tunaninsa a yau hanya ta buɗe zai samu. Ta izan sai mai ɗayan biyu, wa ke gaya ma tabbas za ka samu? Na biyu, ka samu sai mai? In ka samu sai mai? Allah tabaraka ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku masu imani, da ku Allah yake, bai kira inda rididi ba, bai kira kafirai ba, bai ce ya ayyuhan nasu ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku musulmi, kada ku riki kafirai su ne makiyana, su ne makiyanku, kada ku riƙe su masoya. Maƙwabtaka, kasa ɗaya ta hada mu, jiha ta hada mu, gida ya hada mu, ma'aikata ta hada mu, jam'iyya ta hada mu, kasuwanci ya hada mu, wannan ja'iz, halal ne, babu laifi, an halalta mana, an yarda mu rayu tare da su. Amma Allah tabaraka ta'ala ce da so da yarda da ƙauna mai imani kada yawa kafiri, ko da kuwa shi ya haife ka, za ka ba shi hakki na ya haife ka a ka'ida matsayin uba, amma da so da ƙauna da yarda da amana, Allah ce kada ka ba shi, in ji Allah tabaraka ta'ala. Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar mana da wannan. Ta amma saboda rashin samun imma tarbiyya ta asali ta musulunci ta ƙwarai, imma a'a tsayawa a fahimci meye ma rayuwa ta kunsa, da fahimtar ma in an gama a ina za koma, kamar za a dawoma a duniya. Yaushe za a dawoma a duniya? Ana ta mutuwa kana gani. In ba sharrin shaidan ba da kuma tunani irin na dan adam ba, duk mutumin da ya wuce shekara 60 ba ya kusan tafiya lahira ba? Da ka shekara 60 da kwana ɗaya ba an kusa hura whistle ba? Manzo alaihi salatu wasalam aka ce ba 60 au 70 ne shekarun al'ummansa, shekara 60 ne ko 70? Yace kaɗan ne masu wuce 70. Da yawa masu ƙoƙarin a samu a samu nan, da yawa sun kusan 60, da yawa suna 60, da yawa sun kusan 70. Har yanzu an manta, ba a tuna mutuwa. Manzo alaihi salatu wasalam mai mana bayani akan maganar mutuwa, mai mana bayani akan tanadi. Dama maluma sun faɗa, almautu babun wa kullun nasu dakhiluhu, idan falaita shi'iri ba'da al-qabr madaru ad-daru darun na'im in amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fan-naru labudda. Amwaluna lidhawi al-miras najma'uha wa duruna likhawab ad-dahr nabniha, man banaha bi khairin taba baniha wa man banaha bi sharrin khaba maskanu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mai hankali ya duba da kyau. Last year war haka shugaban kasa muna tare da shi yana lafiya lau, shine na farko a kasan nan, shine shugaban kasa. Yau kwana 5 Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kwana 4 da suka wuce sai ga shugaban kasa a makara. Mutumin da ka dubi rayuwarsa a matsayinsa, ka duba da kyau, mai tunani ka yi hankali.
Yau sai ga shugaban kasa a kafadun janarori a makara. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, yatba'ul mayyita salasatun, maluhu wa ahluhu wa amaluhu. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da ya mutu abubuwa uku suke raka shi: kuɗi za su raka shi, yan uwa za su raka shi, aiki da ya zai raka shi. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, fa yarji'u isnani, biyu za su dawo, yarji'u amaluhu wa ahluhu, dukiyar da ta raka shi za ta dawo, yan uwa da suka raka shi za su dawo. Fa yabqa ma'ahu wahidun, abu ɗaya zai rage tare da shi. Me kenan? Amaluhu. In kana khairan fa khairun, wa in kana sharran a'adana Allah. Manzo alaihi salatu wassalam yana zaune da sahabbansa a cikin masallacinsa, sai hanga sai hango wasu mutane sun taru a gungu a kusa da Baki'a. Sai tambayi sahabbansa, ya ce, alama ijtama haula? Ya ce, meye taron da suke can? Wa'ancan mutane me suke yi? Taron me suke a can? Suka ce, ala qabrin yahfurunahu. Ya ce, a wani ne Allah wa rasuwa, suna haƙan kabari ne. Fa fazika alaihi salatu wassalam musri'an. Manzo alaihi salatu wassalam sai tashi a firgice da sauri, shi sahabbai suka biyo shi. Bai tsaya ba hatta ila qabr, sai da zo wurin da aka hakan kabarin. Fajalasa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo alaihi salatu wasalam ya zauna kusa da kabarin bayan haka. Fa baka sallallahu alaihi wasallam hatta balla thara. Manzo alaihi salatu wasalam yayi kuka mai yawa mai tsawo, sai da kasan da take gabansa tare duka ta jike da hawayensa. Gaba ɗaya kasan ta jike da hawaye Annabi sallam. Minti nawa ake yi wannan kuka har kasa ta jiku da hawayen mutum? In manzon Allah ya kuka, waye ba zai kuka ba? Sahabbai su ma suke kuka. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, ai ikhwani, limisli hadha al-yawmi fa'iddu, limisli hadha al-yawmi fa'iddu. Manzo alaihi salatu wasalam ce, ina ga muku yan uwa, kun ga wannan rana, ran da kowa zai zo irin wannan matsayin, ka mutu an ɗauke ranka, za a kawo ka wannan guri a saka, kowa ya tanadi, ka shirya abin zuwa, abin zama. Zama ce mai tsayi, dogo zama ne malam, babu wanda san adadin notisin. Ba maganar shekara 10 ba ne ko shekara 100, har ila yawmin qiyama ne. Barzahu kenan, zama ne ba a tashi tashin kiyama. Dan Allah ka dubi wannan guri, ba a cin abinci, ba a sha, kuma kana nan da ranka. Ko wannan kaɗai aka barka ba ishe ka ba? To ba nan kaɗai ta tsaya ba, ga Munkar da Nakiri da zo su yi tambayoyi. Manzo alaihi salatu wasallam ce in sun tambayi mutum, dama tambayoyi ne guda uku: man rabbuk, wa ma dinuk, wa man nabiyuk. Waye mahalicinka? Me addininka? Wane ne manzonka? Simple as that. Man rabbuk awwalan, ma dinuk thaniyan, man nabiyuk thalisan. Tambayoyi guda uku kacal fakat. Mai imani zai ba da ansa cikin natsuwa: Allahu rabbi, al-islamu dini, wa Muhammadun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, mutum ya haye, ya ci jarrabawa. Allahumma ja'alna minhum. Manzo alaihi salatu wasallam ce mala'ikun nan abin da za su fara ce ma mutum, sai ce ka dace, ka yi sa'a. Kamar ka ce da Hausa, ka kuru, da ba haka ka ce ba. Su sun san su waye, sun san me ke tafe da su, sun kuma san inda baka ci ba me za su ma. Shikenan, eh to za mu lafiya, labin da kamu kenan, ba mu da matsala da kai, za mu koma ka huta zuwa anjima. Anjiman nan tashin kiyama suke nufi. Ka huta zuwa anjima, ko shekara 100,000 za ka yi, anjima ne. Yasa ake kiran baccin kabarin mai imani baccin ango. Ba ran da mutum ke jin daɗin bacci ran da ya amarya.
Yasa ana ambatan zaman mai imani a kabari kwanciyar ango. Manzo alaihi salatu wasalam ce bayan nan Allah zai aika a tafi cikin aljanna, a ɗauko shimfiɗa cikin aljanna, a zo a yi wa wannan mutumin shimfiɗa cikin kabarinsa daga aljanna. Sannan kuma a ɗauko sutura, kayan ado na aljanna, a zo a sa masa. Sannan kuma a yi wayarin, a budo masa ni'imansa na aljanna tun daga aljanna har cikin kabarinsa. Gane irin wannan ni'ima. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya aiko wani mutum kyakkyawa, baka taba gama mutum kamar sa ba. Sai ka ce, bawan Allah, mutumin kirki, abin sha'awa, daga ina kuma? Sai ce, ƙwarai, ni ne aikinka a duniya, amaluka sala, ayyuka da kai masu kyau a duniyan nan, ni ne. Allah tabaraka ta'ala kuma ce za a ɗan zauna a nan, kaɗaita ba daɗi. Allah ce in zo in taya ka zama kafin tashin kiyama. Shi za kabari ke cewa ana baitul wahada, ana baitul zulma, ana baitul dud, ana baitul diq. Kullum abin da kabari ke ambata kenan. Na farko sai ce ma shi gida ne da in ka shiga kai kadai ne. Kowa kake mulki a duniya ba mai bin ka a kabari. Ko matanka ba ta da ta bi ka a kabari. Duk sanda take ma ta dai koma ta yi kuka a gida, ta yi takaba, amma ko minti ɗaya ba za ta zauna cikin kabari tare da kai ba. In ko matanka ba ta zauna tare da kai ba, wallahi ba mai zama tare da kai. Domin ta ce kuke kwanciya a gado ɗaya, mayafi ɗaya, ba yiwuwa ne. Don wannan ɗakin dama single room ne, guri ne na mutum ɗaya, ko mutum ɗaya da rabi ba sa shiga ciki, barantana mutum biyu. Ka duba kabari da kyau, dama na mutum ɗaya ne, shi ma ɗin a kaikaice ake sa shi. In kai rubda ciki a ciki bai ɗaukan ka, yi ka gani. In kai rigingine wurin bai ɗaukan ka, sai an gigita ka. Iza kabari na tabbatar ma gida ne na kaɗaita. Ka san kaɗaita ma kurum tashi hankali ne. Allah kaɗai ya kaɗaita da kaɗaituwa, saboda shi Allah ne. Amma babu abin halitta da zai iya rayuwa shi kaɗai. Sannan kabari na ga mutum shi fa gidan duhu ne. Yaushe an gaya ma wannan? Wai barazana ce ma tukuna, wai ka sani in baka sani ba. Kake cikin dakinka 20 by 20 ko 25 by 25 in mai kuɗi ne, ko 20 by 18, ga wunduna guda huɗu, ga manyan kohohi guda biyu, in an yi lato ba ka ganin tafin hannunka. Shi an gaya ma kabari akwai duhu. Wanda shi ne tahsilul hasil. In ba ka da hankali ba, makaho bai san ana ganin sa ba sai an taba shi. Tunda ba ka da hankali, to an ce ma akwai duhu, tunda kai baka sani ba. Kabari ya gama kuma ce shi gida ne na tsutsotsi. Maganan kyankyami, maganan oga, maganan excellency, maganan honorable, maganan minista, maganan shugaban kasa, maganan gwamna, maganan waye, maganan malam, maganan alhaji, ba ruwan kaba, ba ruwan wayannan tsutsotsin da wannan. Kowa shiga da su cinye shi, kowa shiga da su cinye shi. Yasa gidan tsutsa ne. Ba su san excellency ne kai ba, ba san ni mai gadi ba ne, ba san Allah bai ne kai ba, ba a san ni masus ba ne. Kowa shiga ta shiga kenan. Sannan kuma kabari ce ma shi gida ne fa na matsi, gida ne na matsi. Dubi yadda kabari yake. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce shi mai imani ba haka abin zai zan ba. Bayan an gama abin da na faɗa a baya, za a buɗe kabarin nasa zira'i 70 70 so huɗu, gabas da shi kamu 70, yamma da shi kamu 70, kudu da shi kamu 70, arewa da shi kamu 70, faɗin kabarin. Sannan ga shimfidan aljanna, ga AC na aljanna, ga aboki mutumin kirki, abokin zama, mai karasa. Manzo alaihi salatu wasallam ce amma in ba mai imani ba ne, to zuwan wa'annan mala'ikun kadai ka gane ƙuran mutum. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce wa'annan mala'iku biyu ganin su kadai tashi hankalin wallahi tallahi bai misaltuwa. Ganin su kadai, tun ba su ce ma komai ba, In sun buɗe baki, bala'in da ke fito a bakinsu wuta ne a bakinsu. Su mala'ikun bakinsu wuta ne, Munkar da Nakiri. In suna kallon ka, idandunan wuta ke fitowa cikin idandunan su, kunnen su wuta ke fita, hancin su wuta, ko ina balbali. Kowa ɗayan su ya tsaya, kansa na taba sama ta ɗaya saboda tsayi, kafansa kuma na ƙarƙashin kasa bakwai. Manzo alaihi salatu wasallam ce, ba zan ga muku faɗin ba, na dai ga muku tsayin su. Nan zuwa sama ta bakwai tafiyan shekara 7,000 ne. Ba tafiya irin na ina ƙala ƙala ina rarrafe ba, tafiya ne mai sukuwa, mai gudun ƙarshe, shekara 7,000. In ka tashi daga nan za ka je sama ta ɗaya, afuwa, sama ta bakwai, tafiyan shekara 7,000 ne. Haka man za ka je kasa ta bakwai, tafiyan shekara 7,000 ne. Sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun. Wani irin halitta ce wannan? Wani irin tsayi ne da shi? Wannan a ce zai bugi mutum, mai ka gani? Izan me mawdu'inmu? Mutane sun ma da duniya gurin zama. Iya suna cewa an ga mutum na murna mutuwa, mahaukaci ne. Mai hankali baya murna mutuwa. A abin da za ta zo ma da abin da za a yi wasu ne banda kai, sai ka ce to mun haye. Shi tabaraka ta'ala ta yake kullu nafsin za'iqatul maut, kullu yatil kulliya. Wata aya sai ce wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Kowa zai mutu, kuma a lahira ne ake biya. Duniya Allah baya biya. Musulmi ba a biyan ka a duniya, kafiri ma ba a biyansa, don ba abin biyan. Kaji, in ka yi hankali ka yi, in ko ba za ka yi ba ya rage naka. Je ka ta shirme, je ka ta ƙarya, je ka ta hasada, je ka ta shirka, ka yi sihiri don ka zama mukami. Ba abin biya a duniya. Ko ka zama shugaban duniya, ka fi kowa kuɗi, ka fi kowa iya jima'i, ka fi kowa zakin abinci, ba a biya ka ba, don ba komai a duniya. Mai imani babu abin biyansa a duniya, kafiri ma babu abin biyansa a duniya. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Tabbas inda za a biya kowa aikin da yayi in an je lahira ne. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Allahumma ij'alna minhum. Allah ce duk mutumin da aka karkatar da shi ga barin wuta ran tashin kiyama, da aka tashi warewa, yawma yasduru nasu ashtata, aka tashi warewa, wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Allah tabaraka ta'ala ce lokacin da za a wawware wa'annan nan, waɗancan can, ku nan. Allah tabaraka ta'ala ce duk mutumin da aka tashi kaso, da aka tashi kasa shi yana ɓangare yan aljanna, Allah ce faqad faza, wannan ya rabauta. Me Allah ce ƙarshen aya? Wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kayf ma yughrik ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakabak. Kalla bal tukazzibuna bid-din, bid-din tukazzibuna bi yawmiddin, yawm jazaa. Wa inna alaykum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Innal abrara lafi na'im, abrara almuttaqin, wa innal fujara lafi jahim. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allahumma ij'alna minhum. Wailun lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun liyawmin azimin yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin azim. Wa ma adraka ma yawmul qiyamah.
Alqari'atu malqari'atu wa ma adraka malqari'atu. Alhaqatu malhaqatu wa ma adraka malhaqa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah tabaraka ta'ala ce wallahi me rayuwar duniya rudu ne kawai. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. Inna wa'ada Allahi haqq. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Man algharur? Ash-shaytan. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Alhaakum at-takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna.
Malam, a riƙa fasara ayoyi da mutane ba da larabci. Kana ɗauka duk larabci muke ji.
Allah saka da alkhairi.
Gaskiya a fassara ayoyin da ake.
To, ban iya tuna cewa zan iya tuno su, don abin da za ina da munasaba da nake so in tafi akai ne, amma kaɗan daga cikin ayoyin da na faɗa. In zan iya tunawa, na karanta ayoyi akalla kamar surori guda biyar. Akwai na Ala Imrana, akwai suratul Luqman, akwai nan kasa kasa suratul Haka, akwai nan kasa kasa Alqari'a, sannan ga wannan kuma. Sannan kuma akwai wasu ayoyi a suratul Yasin gwargwadon hali. Yan uwa musulmi, abin da ya kawo wannan ayoyi da aka ce in dan fasarta su, ina ga mana rudewa da wasu musulmi suka yi da abin duniya, har suka kusan zama daidai da kafirai a gurin son duniya. Wannan ya zama hauka. Kafirai Allah ce su ba abin da suka sani sai duniya. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Allah ce kafirai wayewansu, wayansu, birnancinsu, iyawansu, nemansu, sonsu duniya kurum. Abin da shafi lahira ba su san shi ba, ba ruwansu da shi. Kai musulmi zaka zan haka? Allah na ce mana wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wancan kafiri ne, wannan musulmi ne. Ayoyin farko da na karanta bayan ayan suratul Ala Imrana, wannan na fasarta ta, ta kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin. Na'am, ayoyi guda uku ko huɗu na karanta da baya. Na karanta wa yan uwa musulmi tarihi da kissar hadisi ingantacce na abin da ke faruwa in ba imani ba an shiga kabari, da kuma abin da zai faru in an shiga kabari da imani. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar mana cikin Alkur'ani, tashin kiyama wani abu ne mai firgitarwa na ƙarshe. Ba ka iya siffata tashin hankali da firgici na tashin kiyama. Yasa Allah kira tashin kiyama alqari'atu. Alqari'atu taqra'ul qulub bi ahwaliha. An kira su ranar tashin kiyama alqari'atu, mai kwankwasa. Mana kenan tana kwankwasa zukata na firgici. Yanzu misali, in mutum kaddara kana cikin mota, saka wani taka birkin ba zata, ya za ka zuciyanka ta yi? In kana kamar za a buga kurum, Allah ya kiyaye, ya za ka ji? Sai san kusan saka uku jinka tana bubugawa a tattakaice. Wannan misali ne, amma wancan kari'a ta tashin kiyama ba za a kamanta ta ko kwatanta ta da wannan ba. Shi za Allah tabaraka ta'ala ce tashin kiyama rana ce mai kwankwasa. Allah ce kai waye ma mai kwankwasa? Waye gaya maka ya take? Maimai ne. Alqari'atu malqari'atu, mai kwankwasa, wace ce mai kwankwasa? Wa ma adraka malqari'atu, ina ma da an ga maka da take. Kenan waye san da take har ya baka labarin ta ainihi?
Wa zai iya baka labarinta tsirara fili? Sai dai a baka labari kurum. Laysa al-khabaru kal muayyan, shine kal ayyana. Allah ya san yadda take, yasa ce wa ma ya ga maka yadda take, ka ganta ne ma tukuna, ka ƙara jin tsoron Allah. Allah kuma ya kira tashin kiyama alhaqatu. Gaskiyan ƙarshe kenan, tabbas, bi ma'ana gaskiya ce tabbas tashin kiyama la raiba, ba shakka ba kokonto, tashin kiyama tabbas za a yi. Shine ma'ana alhaqatu, malhaqatu, gaskiyan ƙarshen ya take. Allah tabaraka ta'ala ya karantar da mu a cikin suratul Yasin, ya ce shaiɗan makiyinmu ne, shine inna shaytana lakum aduwwun, shaiɗan makiyinmu ne, mu riƙe shi makiyi, domin shi ƙoƙari yake ya kira abokan zamansa wuta su tafi tare. Ayoyin suratul Luqmanu, Allah tabaraka ta'ala ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Kaga can ya ayyuhal ladzina amanu, amma nan ya ayyuhan nasu, ya ku mutane ku ji tsoron mahalicinku, rabbakum khaliqukum, wakhshaw yawman, ku yi hattara da wata rana, ku yi hattara, ku yi taka tsantsa a wannan rana tana nan tafe, yawmul qiyama kenan. Me zai faru a wannan ranan? Allah ce la yajzi walidun an waladihi, uba bai iya wa ɗansa komai, uba bai iya wa ɗansa wani abu na taimako. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. To balantana kuma shi ɗa, da shi kuma bai iya wa mahaifinsa komai, shi zo da shay'an na kira. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah tabbas za a tashi kiyama, kuma wanda ya ji tsoron Allah za a ba shi aljanna, wanda ya ƙi bin Allah zai shiga wuta, tabbatacciyar magana ce. Fala taghurrannakum hayatud dunya. Ashe Allah ce kada mu yarda rayuwar duniya ta ruɗe mu. Sai kayi kana hura hanci, kana ƙara sharri, kana ƙara girman kai, sai kayi ka bi masafa, ka bi 'yan duba, ka bi bokaye, sai kayi ka sa a buge wasu, ka sa a kashe wasu, sai kayi ka sha jini, sai kayi, sai kayi. To ka ta yi, ka ta yi har ina? Shine fala taghurrannakum hayatud dunya. Wallahi rayuwar duniya kada ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Barantana ku sake shedan ya kai ku ya baro. Duk shedan ne, ai ba kowa sai kai, ba wanda ya isa. In an yi kaza, kai aje a ga wani, in an gan shi ta ƙare, in ya ce za ka yi ba matsala. Menene? Ai daidai a ji kunyan duniya gara ta lahira. Kwarai da gaske, tunda baka da hankali ba. Wai da a ji kunyan duniya gara ta lahira. To yanzu da Allah in mai hankali ne, da ka ji kunya a ƙauye da ka ji kunya a birni, wanne fi yawan jama'a? Ba birni ba. Yanzu da a gidanku a tube ka tsirara, da je Oshodi a tube ka, ina ka fi jin kunya, mahaukaci? Amma saboda tsabar lalacewa da son duniya, mutane ne wasu masu sallah ne suke faɗan wannan, wai da ya ji kunyan duniya gara ta lahira. To bai san lahiran ba. Eh, bai san ta ba. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce alhaakumut takasur. Son ku tara dukiya, kowane makami kai za ba, kana son ka zama duk makamai ka hada su, ka yi dan majalisa, ka yi sanata, kana son ka yi gwamna, ka yi shugaban kasa, kana son ka tara kuɗi, pound sterling ne, kana da miliyan kaza, euro ne, kana da miliyan kaza, dola ce, kana da miliyan kaza, naira kuma biliyoyi. Alhaakumut takasur. Sai me? Can ka tara baka gama ba, nan ka zo ka tara baka gama ba, can ka je ka tara baka gama ba. Kai me sunanka dan Allah? A gurin masu hankali kai me sunanka? Baka zama mahaukaci ba. Kai baka ci, musulunci baya ci, musulmi ba sa ci. Kuma lahira a tattara a aje gabanka a tambaye ka ina ka samu. Sai ka kuma ba da labari da kuɗin talakawa, da kuɗin shushana, da na mai yankan farce, da nima nan, da na mai gadi, da na direba, da na latireshin, da na manomi, da na Duk ka tattara ka handame. Komi kana son kana da. Ka san wa aka cewa komai da ruwanka? Komai da ruwanka. Ka san wannan mutumin kuwa? Aka zama komai da ruwanka. Idan Allah ce alhaakumu takasur. Son a tara, an ci gaba da tarawa, ana ta tarawa, shi hana kuma tuna Allah. Ana son a tara ko ta kaka. Sa ba a tunanin Allah ya yarda ko bai yarda ba, ba ma kawo Allah a wurin. Kai mai kawo Allah ma kai maki ne, fita ka ba mutane wuri, nan ba muna maganan Allah ba ne, fita ka ba mutane wuri, je can masallaci ke wa'azi, nan mun zo. Kai! Alhaakumut takasur. Kasam hatta zurtum maqabir. Sai gashi mutuwa ta zo. Ita ko ba mata excuse. Excuse ta shine imani. Shi yasa Allah ke ga mana san suratul munafiqun a ƙarshe. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum maut. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribi fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah sai ce wallan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Haka Allah ce alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Fasaran kenan a can. Laula akhartani rabbi laula akhartani ila ajalin qaribi. Ayi ajal? Kam sa'a? Kam? Baka ba da zakka, baka taimako musulunci, baka taimako musulmi, kai baka san adadin kuɗinka ba. Sai sauran minti ɗaya ka mutu, ka ce a ƙara maka lokaci. Ka mai da Allah bai san abin da yake yi ba ne, in kai mahaukaci ne, Allah shi ya san abin da yake yi. Ka shekara 50 kana rayuwa, wani ya shekara 60, baka hankalta ba, sai sauran minti ɗaya. Shekara 60 ba su amfane ka ba, minti ɗaya mai zai ma? Ana wa'azi baka ji, ana Allah kana fushi, ana manzon Allah kana izgili, ka zo mutuwa ka ce a baka lokaci za ka gyara. Iza Allah gaya muku, alhakumu takasur. Wai wani ya fito zai takara, ana tambaya sa nawa ya tara, kai nawa ka tara? Tuhibbuna almala hubban jamma, ta'kuluna turasa aklan lamma. Kuna son kuɗi, kuɗi ma irin na hauka, na fitan hankali. Baka amfana, bai amfanan kowa, kuma labudda an tus'al amama Allah yawm al-qiyamah. Min aina iktasabtahu wa fima anfaqtahu. Iza Allah tabaraka ta'ala ce ku ba da abin da Allah azurta ku. Na farko ku ba da hakkin Allah zakka, ku gina masallatai da makarantu, ku taimaka wa bayin Allah, ku yi aikin alkhairi. Wannan shine guzurin. Yawma la yanfa'u malun wala banuna. Tashin kiyama kenan, kuɗi ba su amfani, a'a ba su amfani. Ba ruwan Allah da nawa ka tara, ba ruwan Allah baka da kokobo, kowa sai ya je. Abin da zai amfane ka imani da ikhlasi da tauhidi da sunna Annabi sallam. Iza Allah tabaraka ta'ala ce kuna ci gaba da tarawa, ba ku gama tarawa ba, mutuwa ta zo. Ba za ta jira ka gama tarawa ba, ta zo za ta ɗauke ka. Allah tabaraka ta'ala ce duk mutumin da ya zanto wai sunansa musulmi, kana da kuɗi, ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da manzon Allah da musulunci, kalla sawfa ta'lamuna. Wallahi za ka gane kuranka ka shiga kabari. Sai Allah saka cewa thumma kalla sawfa ta'lamuna, wallahi za ku gane me zai faru. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. In ko da kun san abin da ake faɗi gaskiya, kun yi imani, la tarawunnal jahima, da kun dora ganin wutan jahannama tun a nan duniya. Bi ma'ana duk abin da aka faɗa a cikin jahannama da kun yarda eh akwai, ba za ku yarda ku shiga ba. Summa la tarawunnaha aynal yaqin. Sannan da in kun je lahira, wa burzatil jahimu liman yara, za a kawo jahannama kowa ya ganta. Wancan suratul Infitar, Allah tabaraka ta'ala ce, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, a irin wannan insan abin zargi mazmum huna alkafir aw alfasiq. Ga Allah mahalicinka, shi baka lafiya, ya suranta ka, in ma amma ka manta da shi, ya baka umarni ka ki, ka je ka kama umarni wani mutumin banza. Allah ya baka doka ka ki bi, wani banza ya baka umarni ka je ka bi. Izan ma garraka bi rabbikal karim. To in ka je lahira wancan ya baka aljanna.
In an zo cire ranka, wancan ya hana. Allah ce, ya kai dan Adam wanda bai da hankali, me ya ruɗe ka ne? Wa ka samu wanda ya fi Allah? Wani Allah ka samu mai iya maka gata wanda Allah ya ma, mahaukaci? Allazi khalaqaka, wanda ya halice ka shi kadai, fasawwaka, ya daidaita ka, fa addalak, ya yi adalci. Fi ayyi suratin ma sha'a rakabak. Haba, yanda ya so ya aje ka, ga hannu a nan, ga ido a nan, ga tsari mai kyau. Kalla bal tukazzibuna bid-din. Duk da wannan kun karyata tashin kiyama. Wa inna alaikum lahafizin. Ga ko masu tsaro. Kai kana shiririta kuma ana recording abin da kake yi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kai kana mantawa, tun daga ran da ka balaga, kamaran Allah tana bin ka, special camera. Dukkan abin da ke yi tana ɗauka. Wa wajadu ma amilu hadira. Haka Allah ce, ba dama kai musu, domin abin da kai shekara 10 baya, yanzu ka manta. Barantana shekara 40 a baya. In an ce kai kai, sai ka ce, a ina, yaushe? Amma gashi nan record, kamaran Allah, ba dama musu. Ai sa mutum da kansa zai rubuta abin da ya aikata. Da an gama tambaya a kabari, mala'ika zai ce, to, rubuta mu sa hannu. Tun daga ran da ka balaga har yau da aka cire ranka, rubuta abin da ka aikata da kanka. Kada a zo a rubuta ma ka ce an ƙara ma ko an rage, rubuta da kanka. In ka ce babu takarda, a ce ga likafani. In ka ce babu alƙalami, a ce ga yatsanka. In ka ce ba tawada, a ce yawunka. Sai za a rubuta? Mutum ne da kansa zai rubuta abin da ya aikata, domin lokacin lahira ne, ba mantuwa, ba kuskure. Duk abin da ka yi, dama ga su hoton an nuna ma ai. Ga hoton kana kallon abin da ke yi a lokacin, a gurin da inda ka yi, wuri kaza, lokaci kaza, za ka rubuta. In ka gama kakaf, su sa hannu, ka sa hannu. Sai su nannaɗe, su nannaɗe, sai su ɗaure, sai su baka ka rataya a wuya. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ce da ka gama rubutu shi a baka a rataye ma. Allah ce wa kulla insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, mun rataya masa kayan da ya rubuta na aikinsa a wuyansa. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati, mu fito masa da shi a ran tashin kiyama, kitaban yalqahu manshura, littafinsa da kansa, rubutunsa ne, ya san shi ya rubuta tabbas. Ya ce karanta muna mu ji. Iqra kitabak allazi katabta bi nafsik. Iqra kitabak, Allah ce karanta. In ka gama karatu, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kana gama sai kai wa kanka hukunci. Allahu akbar. Allah ce kana gama sai ka yi hukunci. Tun da ga aikin aljanna a rubuce ka sani, ga aikin wuta ka sani, iza kai ka san wanne ka yi. Baka sallah, baka azumi, kana cin takashi, kana cin mahaukata, mushriki ne kai, kashe mutane kake, zalimi ne kai, mashayin giya ne kai, ka rubuta, ka rubuta, da ka gama sai ka fashe da kuka, ka ga ba wanda kai ka rubuta. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kaza yan uwa musulmi, rayuwa an zo ne cirani, dukka ba permanent. Yasa Allah ke kiran duniya ad-duniya, sunanta mafi arha kenan a cikin sunayenta. Tana da suna sama da 70 duniya a cikin Alkur'ani, a mafi kusa, mafi sauki ad-duniya, kusa kusa, yan kankanuwa shine ad-duniya, daniya, dana, dana. Kurkusa yanzu ne, sai kaman za ka samu sai ta ƙwace, sai ka samu sai ka mutu. Idan sai ka mutu ya shekara 70, yanzu ka so zama under 17, a kariya ke, too late. Wala ka mutu. Ka shekara 70 ka ce kai yaro ne, maganar banza. Da mun dubu su kan kayan mun san ka girma. Kana injury time ka ce wai mai an ma 5-0, sauran 2 minutes ka ce wai sai ka rama. Kana yake yi. 71, 72 baka da imani, injury time. Ai ka shiga uku. Allah sa mu dace. To ya yan musulmi, wallahi magana mu ta ƙarshe, mu ci gaba da addu'a. Ko mu iya bakunan mu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Manzo alaihi salatu wasallam ce duk mutumin da ya mutu ku ambaci ayyukansa na alkhairi, wanda bai da kyau ku kame, ku shiru, kowa ya iya bakinsa. Mu ta addu'a, muna saka mai wuya, babu abin da zai fitar da mu illa istighfari da tuba da ayyuka masu kyau. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة والفضيلة حسنة
Za ka yi aiki, wani kuma ba za ka yi aiki ba. Malam, ya imanin?
Alhamdulillah, tambaya ta farko, manzo alaihi salatu wasalam ya tabbatar da hadisi ingantacce, ya ce man ata kahinan aw arrafa fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa in lam yusaddiquhu fala tuqbalu salatu 40 yawma. Wanda ya tafi gurin mai duba, boka kenan, imma boka kai tsaye irin mai mu'amala da aljanu kafiri, imma boka mushriki mai hada da wasu wuri da sauransu, ko da yana sallah. Manzo alaihi sallah ya ce duk mutumin da tafi wurin waɗannan masu duba suka gaya masa wata magana wanda wannan magana ta ƙunshi gaibi ne, shi mutumin ya yarda da wannan maganar, mai shi ya kafirta da abin da aka sauke wa Annabi sallam. Me kenan? Alqur'ani. Amma Annabi sallam ce in bai gaskata shi ba, zuwa gurin boka laifin kurum, punishment kwana 40 ba karɓar sallah mutum. Don mutumin da ya tafi wurin malamin duba, boka kenan, ya gaskata shi, duk abin da ya masa ce kai kai, eh, ko haka yake ƙwarai ko, to mutum ya kafirta. In ko bai gaskata shi ba, Zuwa gurin laifin kurum kwana 40 ba karɓan sallansa. To shi ma zai ce, to yanzu misali kai baka tafi gurin bokan ba, ba ruwanka da shi. Haka kurun kana tafiya kan titi, shi wani ya haɗu da kai, sai ma sallama ku gaisa, sai ce wani dakata, ina da wata magana. Ce kai akwai abin da ke damunka, ko kuma akwai abin da kake so. Misali shi ya faɗi wani abu, gaskiya abin haka yake, kai ka san shi ko kana son shi. Sai ce in ko kana so abin ya tabbata, sai ka yi kaza ko ka yi kaza ko ka ba da kaza. Eh to gashi abin nan kai baka tafi gurinsa ba, shi zo ya gaya maka. To yanzu wannan yadda da wannan mutumin a lokacin mai ya imani mutum, to bai da bambanci da wanda aka ja ka sama. Duk ɗaya ne. Wannan shi ma boka ne ya biyo ka, wancan ma boka ne ka bi shi, duk ɗaya ne. In ka gaskata shi a titi, mutum ya kafirta. In ka same shi a zaure ka gaskata shi, ka kafirta, duk ɗaya ne. Duk mushrikai ne, ƙarya yake yi, maganan banza ce. Suna mu'amala da miyagun aljannu ne, dama su kafirai ne. Annabi sallallahu ya gaya mana, za su jiyo gaskiya ɗaya, kafiran aljannu zo su hada ta da ƙarya 100. Ya za annabi sallallahu ce dama kada a gaskata su, bokaye kafirai ne, masu sihiri kafirai ne. Ya za wannan maganan banza ce. Na'am.
Na biyu malam, kamar yadda kai bayani yanzu akan kowa zai rubuta aikinsa kyakkyawa da mummuna. To kamar laifukan da muka aikata kuma mun nemi gafara Allah ya yafe mana. Akwai tuka kuma an yi yafe mana.
Masha Allah. Allah saka da alkhairi.
Tashi alkiyama rubuta.
Masha Allah. Haka ke son tambaya mai ma'ana. Malam ce gashi Allah tabaraka ta'ala tabaraka annabi ya ga mana mutum zai rubuta aikin da yi mai kyau da mara kyau gaba ɗaya da kansa. To kuma gashi Allah tabaraka ta'ala tabbatar wanda ya tuba Allah zai gafarta masa. To ya kuma an gafarta masa kuma zai rubuta laifinsa? A mutumin da aka gafarta masa dan aljanna, wani laifi ƙarshe kuma sai da rubuta alheri mana. Dama an ce mutum ya rubuta abin da yi ne. Mutum ya ai wanda ya fito tuba ya riga share, an share shi a Lauhul Mahfuz, an share shi a kwakwalwar mutum ai. Abinda Allah ya yafe mutum shi an gama da wannan, an share shi can, Allah ya share shi, kai ma an mantar da kai shi, babu shi. Aiki da mutum zai rubuta mara kyau shine wanda mutum ya mutu yana yi. Allah samu, Allah kiyaye mu. Ina fatan fahimta. Yawa. Sai wa, sai eh?
Game da wannan tambayar da nake so in zan mana tambaya. Tambayar da za a yi wannan mutum za su yi a kabari guda uku. Idan mutum ya ansa wannan tambayoyi, akwai tambayoyi da za su biyo baya ne ko kuwa?
Allah saka da alkhairi. Mala ce mutumin da waɗannan mala'iku guda biyu, Munkar da Nakiri, suka mar tambayoyi nan guda uku, man rabbuka, wa ma dinuka, wa ma nabiyyuk. Yace to waɗannan tambayoyi guda uku in sun yi wa mutum su, shin bayan waɗannan akwai wasu tambayoyi daga baya ko babu? A dai kabari ya ƙare, su ne kawai, ba wani abin da zai biyo baya illa salaman salama. Kuma duk mutumin da ya tsira a kabari dama dan aljanna ne. Wannan shine taƙaice. Dan wuta kan ba zai iya tsira ba, ba zai iya ba da ansa ba. Da kafiri da munafiki, dan ce man rabbuka sai ce ha ha, bi ma'ana la adri. Dan ce waye mahalicin ka, ce bai sani ba. Mai addini ka, ce bai sani ba. Waye annabi ka, ce bai san shi ba. To wannan daga nan zai so mashan duka a kiyama. Allah shi kare mu. Na'am. Sai wa? To sai addu'a. Na'am. Allah sa na sani.
Hukuncin kallon gashi na roba a musulunci.
Hukuncin?
Kallon gashi na roba, kuma wannan yanayin da muka samu kanmu, za ka ga cewa mata suna amfani da gashin roba.
Eh.
Wasu ka wuce kana ganin wannan, a hukuncin kallon wannan gashi.
Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Tambayar malai ce mata mafi yawa yanzu, musamman na kafirai da marasa addini, suna ƙara wasu gashi a kansu na roba ko kuma na wasu dabbobi, ma'ana dai attachment muka cewa ƙara gashi. Eh to wannan gashin nan mai matsayin kallonsa a musulunci? Ai kallonsa kamar kallon gashinta ne ai, domin ai ta burgewa ne zai zama gashinta, ba gashinta ba ne. Ina fatan fahimta. Da gashinta ne kai wannan yawan, shi za ta saki. Da ba ta da wannan yawan gashi ne sai za ta ƙara. Yasa da ita da ta saki gashinta duk ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Yasa mai kallon wannan kuma shi ma haramun ne. Yasa da an ta sa don ta burge. Yasa wanda ya kalle ta don ya ta burge, wannan shi ma kalli gashi gani na haramun. Wanda kuma ya kalla don ya tir ya Allah tsine, kuma shi ya yi ibada. Shi za innamal a'mal binniyati ko Allah saka da alkhairi. Dama shi attachment, dama shi da nasa punishment already na tsinuwa. La'ana Allahu arrashi alwahisha wal mustawshisha, in ji sallam ay wasila, afwan, wasila wal mawsula wal mustawsila. An ce Allah ya la'anci mace da ta yi attachment da wadda ta yi attachment Da wadda ta sa aka yi, uku ne. Da wanda aka yi, wato wanda ake kison kenan, da wanda ta sa aka yi, ma'ana mai sai da kayan attachment kenan, da kuma wanda take kison attachment, dukkan su an tsine musu. Yawwa, wasila wal mustawsila wal mawsula. Yasa kison attachment, ko na kiso ko da allura ko a dora ka, wani dama already akwai tsinuwa already. Duk mace da ta ɗauko wani gashi ta ƙara wa kanta, an riga Allah an ce ta tsinanniya ce. Kafin mu zo ma maganan haramun tukuna, ina fata mun fahimta. Yasa in mutum na da mata tana yi, bai hana ba, ya ƙyale, tare za su hallaka. Allah shi kare mu. Na'am. Ko mata ko diya, ƙwarai kuwa. Na'am. Wanda malam ce mutumin da ya duba ce Allah shirya, wannan duk yana cikin zuciyar mutum da niyyansa. In Allah shirya da gaske ne, alhamdulillah. In bayan ka sha ka ce Allah shirya, 1-1. Alaikum salam. Allah saka da alkhairi, masha Allah. Malam ce yanzu an yi maganan bokaye, hadarin su. Yace me hukuncin mutumin da zai ba malami kuɗi ya ce masa addu'a? Allah saka da alkhairi. Malamai suna suka tara. A musulunci a duniya ba wai sai malami ba. In kuna raye a unguwa ko a gari, mutumin da kai alhamdulillah ka yarda da imaninsa, a zahiri kana ga mai tsoron Allah ne, ga masa bukatanka. Domin Allah na karɓar addu'a mustawan imanin mutane ne. Na'am. Abin da zaka zo wurin malamai, an fi kyauta zaton imani a gurin malamai. Haka kamata. Haka Allah ce innama yakhsha Allah min ibadihi, banda lalace ai malai kamata fi kwa tsoron Allah, don shi san Allah. Wannan shi dalili. Na'am. Shi sa mutum ne yake da buƙata, sai sa malai ce ina da buƙata ta na addu'a, amma iyakar ta kenan. Ko malamin na Allah ne, ba mushriki ba, ba boka ba. Sai to insha Allah za mu ga wa Allah, bai buƙata na wurin Allah. Don ka ba sadaka wani alheri ba matsala. Matsala ta ce kana da buƙata, ce to yi ba ni matsalanka, me ke damunka, me yake so, to kaza ne ko to sai an yi kaza, kaza ne nan, kaza zai kaza, su ne dama mushrikai. Amma malami dama san addu'a zai karɓa na Allah ne. Wannan shi sa don ka ce mutum ya taka addu'a, ko malam ko ba malam ba, wannan sunna ne, babu laifi. Na ba zan fahimta. Ga kawo ne zai ka masa, babu laifi. Amma yayi ma sharadin za a ba da kaza, ko za a yi kaza, ko za a so wani nau'in abu kaza, wannan kuma ya zama mugun malami. Amma Allah zai gaya wa kai, ba ruwanka da dare zai yi da rana ne, ka dai ga maka da buƙata, zai kuma gaya wa Allah. Ko a nan take zai ce Allah ga bawon da buƙata, Allah ka biya bukatansa, an gama. Ita addu'an ta fi kowace addu'a muhimmanci. Malam dan Allah na da buƙata, a ɗan roƙa mana Allah. To suka ce in so samu ne, to alhamdulillah, daga hannu mu yi addu'a. Allah ga bawan ka buƙata, ka fi mutum bukatansa, Allah ka biya bukatansa, shikenan. In abin da yake so ne, Allah ka tabbatar da alkhairi, in na sharri ka kiyaye shi, addu'ar kenan. Amma wani jahili in aka ce masa haka, sai ce ba addu'a ba. In ban manta ba, akwai an taba yi ai. Aka ce aka malam ana da buƙata, malam ko shi bai saba da 419 ba. Aka ce to nawa za a ba da? Sai mamaki, nawa za a ba da? Ashe abokin za ce in an kaje in an tambaye ka ce ya ba da rabin miliyan. Wai saboda ba su da hankali, ba su da imani, sai an musu caji da yawa. Shi kuma bai saba ba. Aka ce nawa za a ba da? Ya ce to an ce za mu gaya wa Allah, addu'a za a yi. Ya ce to abin da sawaka shi aka 50,000 aka bashi. Da ya je ga wanda suka to tare, nawa aka baka? Ce 50,000. Ce baka da hankali. Ya ce wannan marasa imani za ka ce masa ka abin da za ka ce 500,000 ne. Amma ka ga ikon Allah, su shi kuma mai buƙata don kuma da aka ce masa za a ga wa Allah, sai ce ga ma wanda ya turo ce an ce kame malami, ka je ka ga mun sha sha sha. Ka ji ko? Tun da ba sharuɗa ba, a kawo bakar kaza, jan kaza, farin wani, wancan a kawo dubu, wai ba malam ba ne. Yasa shi ma yana kukan an kawo masa sha sha sha. Wannan shine problem. Yasa marasa ilimi na addini, jahilan wasu masu kuɗi da kuma miyagun malamai suka yi daidai. In an gaya mutum abin da sunna ta ce, sai ɗauka ba addu'a za yi ba. Yanzu misali, sai ka zo kan bawan Allah alkhairi, sai ya ce maka Allah ya saka da alkhairi. Kaga wannan addu'a, manzo alaihi salatu wasallam ce babu addu'a da ta kai ta. Duk addu'a da zaka yi dan adam, annabi sallallahu alaihi wasallam, ta fi kowace addu'a. Jazakallahu khairan. Duk addu'a da zaka yi dan adam, wannan fita. Amma sai bawan Allah maka alheri, kace to Allah ya saka da alkhairi, wani zai to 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 amin, to amin, haka kawai shikenan, wai shikenan, shikenan mana. Allah samu dace.
Masha Allah. To, lokaci, wa alaikum salam. Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Mala ce to mata na zuwa a gurin gyara gashi, ba wai a attachment ba, a dan sa sabulu a wanke gashin, a sa mai a gyara gashin. Na'am, ɗayan biyu. Wanke gashi amma tsafta sunna ne, tsafta sunna ne, amma abu biyu ne. Na farko, a dubi irin abin da za a wanke, in ba zai canja gashin ba, ka fahimta, daga gashin ya koma kamar na irin na bera ko na bature, an ƙone gashin an canja shi, to wannan ya zama taghayyur khalqillahi. Amma gashin ta ne za a dan wanke, ina fatan fahimta, ya dan ya yi laushi ya kyau, amma kamanninsa na nan, a babu laifi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya zanto mai yin mace ce, mace na kuma musulma. In kafira ta yi wa musulma haramu, barantana kuma namiji. Domin mace kafira ta ga gashin mace musulma haramun ne. Yadda haramun ne namiji ya ga gashin mace, ita ma mace kafira haramun ne ta ga gashin mace musulma ko jikinta. Isa zanto wannan aikin da ya halartan mace ce mai yi kuma musulma. Illa malama sun ce shi wanda ya halarta ɗin nan, sai zanto babu mace musulma mai yi, to ya zama lalura. Mace musulma ta yi zuwa wurin da ba musulma ba, amma ta rufe jikinta gaba ɗaya, ta buɗe kanta, ta wanke mata. Amma maganar namiji, a yi hatara. Don wasu guraren maza ke wankewa, wannan shine hadarin. Allah shi kare mu. To lokaci yayi, sallu ala nabi. Marasa lafiya musulmi, Allah ba su lafiya. Musulmi da Allah rasu, Allah gafarta musu. Musamman shugaban ƙasar mu, Allah gafarta masa. Da shi da sauran musulmi, Allah sa sun huta. Mu kuma Allah sa rayuwar mu ta amfane mu, in mun zo cikawa Allah sa mu cika da imani. Bayi Allah da ake bin su bashi, Allah ba su abin biya. Wanda suke da jari mai albarka, Allah ƙara musu albarka. Masu taimakon musulunci da musulmi da'iman, Allah saka da alkhairi, Allah taimake su, Allah ƙara wa arzikin su albarka. Musamman yan uwan ma'aikata da suke kishin musulunci, Allah tsare mana su, Allah raba su, ya tsare su da sharorin kafirai. Musulmi masu taimaka musulunci duk duniya, Allah taimake su. Kafirai Allah ka mana maganin su. Kafin mu karasa, yau Litinin ana tunatar da yan uwan musulmi, rana ce da aka saba karɓar taimako domin ci gaba da ayyukan wannan guri. Za insha Allah bayan gama sallah ana buƙatar musulmi kowa ya ba da tasa gudunmuwa gwargwadon ma ta yassara. Allah shi karɓi addu'o'in mu, Allah kuma ya ba mu ikon taimakawa. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Lan tanalu al birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، ولا حول ولا قوة إلا بك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين. اللهم اجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Akwai Dauda na Kurmaku, mahaifiyar shi ta rasu.
Dauda ko? Dauda. Masha Allah. Dauda. Wani bawan Allah Dauda, Allah wa mahaifiyarsa rasuwa, Allah gafarta mata, Allah jikanta. Duk a sa cikin addu'a gaba ɗaya, Allah gafarta musu. Sauran musulmin gaba ɗaya, Allah ba da haƙuri. Na'am. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين. اللهم اجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.